Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi addu'a Allah ya bamu shugaba irin na Burkina Faso. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fitaccen malamin addinin Musulunci kuma shugaban hukumar Hisba na jihar Kano ya fashe da kuka kan halin matsin rayuwa da talakan Najeriya ke ciki. Daurawa ya bayyana cewa muna da arziki da ya kamata a ce mun fi kowace ƙasa samun ci gaba a duniya, sannan ba daidai ba ne a ce mutum yana Najeriya yana yunwa. Allah ya ba mu arziki a Najeriya, kawai mun haɗu da azzaluman shugabanni. Cikin wani bidiyon da yake yawo a shafukan sada zumunta, an ji fitaccen malamin addinin Musuluncin ya yi kwatance da shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, yadda yake wa al'umman ƙasarsa adalci. Shugaban ƙasar Burkina Faso ne shine ya yi kira ga sojojin Najeriya da su kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika shine shugabanta saboda tausayin al'ummansa ya rage albashin ministoci kashi 40 yayin da ya kara albashin ma'aikatan ƙasar kashi 50. Kaftin Ibrahim Traore, shugaban Burkina Faso, ya yi gagarumin sauyi a fagen siyasan tattalin arzikin ƙasar. Ya rage albashin ministoci kashi 40 yayin da ya kara albashin ma'aikata kashi 50. Ya ki karɓan albashin shugaban ƙasa, inda ya zaɓi ya ci gaba da karɓan albashin kaftin ɗin soja. Wannan ayyukan da shugaban Traore ya yi na nuni karin gwiwa da daidaito da kuma mai da hankali kan jin daɗin jama'arsa ta hanyar rage albashin ministoci da karawa ma'aikata. Yana aikewa da saƙon karara game da fifikon bukatun jama'a fiye da jigajigen siyasa. Fitaccen malamin addinin Musulunci kuma shugaban hukumar Hisba na jihar Kano ba wai yana goyon bayan juyin mulki a Najeriya ba, kawai ya yi kwatance ne da shugaban kasan Burkina Faso saboda yadda ya jajirce wurin tallafawa talakar kasarsa.
Daidai ba ne a ce mutum yana jin yunwa yana Najeriya. Allah ya zuba fetur, ya zuba gwal, ya zuba azurfa, ya ba da ƙasar noma, kuma a ce bawan sai mutu da yunwa. Yaro ne gashi ya tashi soja kwanan nan a wannan ƙasar ta Burkina Faso. Jiba arziki, ya kori duk turawan nan, mai da fetur da arziki da gwal, ga mutanen ƙasar nan suna tawarwasawa. Ya ɗauke magana ilimi, kowa ya je ya karatu kyauta, ya fito ya je ya sallah idi a cikin jama'a. A ce ba zai yi ba, a ce gyara ba zai yi ba, ba a shirya yin gyara ba ne. Saboda haka alhazai, ku gaya wa Allah muna cikin wahala, ba kuma shi ya saka mu ba, dan ya mana arziki, ya mana wadata, ya ba mu kuɗi, ya ba mu resources na arziki. Shugabanci ne kawai muke buƙata na wanda zai ce lalle a yi, lalle a gyara.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.